Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari da kotu da jami'an tsaro in suna gudanar da aikinsu ba zai sa musu baki ba.
Kar mu ƙara jin wani ya faɗin magana cewar wai tsohon zababben shugaban ƙaramar hukumar Kibiya zai fita daga jam'iyyar APC.
Ni na gaya 'yan kwadago idan ma ba su sani ba, 'yan kwadago an yi sa a baya lokacin su Adam Oshiomhole sa Ayuba ba sun ɗan taɓuka wani abu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo halin kunci da kakanikayi da rashin abinci da ke addabar al'ummar Najeriya, yanzu haka batun zarge-zarge ake yi a mataki na tarayya. Ko da dai shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce duk wannan abin da ke faruwa ba kowa ne ya jawo ba illa tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele, wanda ya shafa shekaru 8 yana yin yadda ya so, ya kuma lalata tattalin arzikin Najeriya, ya kuma bari naira ta rusa darajarta, ya zamanto dala Amurka ta fita mutunci da ma sauran kuɗaɗen ƙetare, wanda har ta kai ga yanzu al'ummar Najeriya ba sa iya samun abinci. Godswill Akpabio ya bayyana haka ne inda ya ce a nasu ɓangaren shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya da mutuncin tattalin arzikin Najeriya, ya zamanto talaka zai iya cin abinci kamar yadda ya saba a baya. To sai dai Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa, na waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da kuma muka jiyo gamayyar limaman cocin Katolika na faɗin Najeriya, wato the Catholic Bishop Conference of Nigeria, ta bakin shugabanta Reverend Lucius Iwejuru, wanda ya bayyana cewa duka halin matsalar tattalin arzikin nan da ke faruwa a yanzu ba kowa ne ya jawo ba illa shugaban ƙasa na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Iwejuru ya ce a daidai lokacin da Tinubu ya karɓi mulki a Najeriya, talaka na lallabawa na iya ci sau uku akalla, yana kuma samu yayi abubuwan da suka shafi rayuwarsa, amma daga ranar da aka rantsar da shi ya ce ya janye tallafin mai baki ɗaya, ya kuma sake rugurguza darajar naira. A lokacin ne ɗan Najeriya ya sake shiga matsalar tattalin arziki, har ta kai ga halin yana nema ya zama mun sharrin har ya kuma ma khalaƙan lahu. To sai dai a jihar Sokoto, dangane da matakai da gwamnati ke ɗauka a gurare daban, mun ji rahotanni da ke cewa hukumar kwastam ta kama wasu motoci har guda 15 masu makare da kayan abinci da ake nema ficewa da su daga Najeriya. Wanda hukumar ta ce ta yi wannan ne bisa umarnin da gwamnatin ta bata domin ganin an fito da abinci da ake ta ɓoyewa. Amma dai yana daga cikin matsalolin da ake fuskanta cewa 'yan kasuwa masu hada-hada abinci idan an noma an ba su tallafi suna ficewa da abincin, ba a barin sa a Najeriya. Wanda da a ce za a bar shi a Najeriya tilas abinci zai sauko kuma ya wadata. Duk kuwa da cewa da yawa daga cikin irin waɗannan manoma da 'yan kasuwa gwamnati na ba su tallafi na yadda za su samar da abinci cikin sauƙi, amma a ƙarshe daga zarar abincin ya samu sai a fice da shi zuwa ƙasashen da ke makotaka da Najeriya su samu wannan abinci cikin sauƙi, talakan Najeriya kuma ya rayu cikin kunci da tashin hankali. Wannan ce ta garzayo da Honorable Mustapha Salisu Fernandes, mai bibiyar al'amuran ƙasa da ke kishin Najeriya kuma matashin nan ɗan siyasa, da ke cewa ba sa goyon bayan ƙungiyar kwadago kan sha'anin zanga-zanga da suka ce za su yi dangane da halin da ake ciki a wannan yanayi. Ko me ya zafi Honorable Mustapha Fernandes ya ɗauki wannan layi?
To abin da ya bani takaici, na ji 'yan kwadago suna cewa za su yi zanga-zanga 27 da 28. To ni na gaya 'yan kwadago idan ma ba su sani ba, 'yan kwadago an yi sa a baya lokacin su Adam Oshiomhole sa Ayuba ba sun ɗan taɓuka wani abu. Amma wannan 'yan kwadagon, kai ka taɓa ganin ma wani moving effort da suka yi suka kai labari? In ban da lokacin da aka yi wa shugabansu Mahan Gurɓa a jihar Imo shine suka fito suka yi zanga-zanga. Ai ba wani abu da kuke dan talaka, mu kawai ku bar mu, Allah muke kai wa kukanmu ya kawo mana maganin wannan bala'in da muke ciki.
Anya ba a ce za a yaba 'yan kwadagon ba, duba da za su yi ne saboda matsalar Najeriya, ba wai saboda matsalar karan kansu.
Eh to ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Ja'in sono suna yi kirari sai an je an zauna da gwamnatin tarayya, sai ka ga sun zo sun je sun janye. Magana 'yan kwadago yanzu ba breaking news ba ce. Mu ina tabbatar maka da cewa an kai kadamin da Wallahi tallahi duk ɗan kwadagon ma da ya zo ice mana wai zai wani zanga-zanga, ije can i a ƙashin kansa, mu ba ruwan mu.
Amma ba a ce ku goya musu baya ba, tunda dai wai neman mafita ake ga Najeriya.
Ni Mustapha Fernandes ina national politics zan mara wanda na ga yana yin shiriri ta baya? Ai ba haka nake ba, ina tabbatar maka da cewa ni na faɗi matsalolin nan da ake ciki, Kwankwaso da talakawa su suka jefa mu.
Ta yaya Kwankwaso da talakawa?
To Kwankwaso da sun haɗe da Atikun da Peter Obi da mun tsinci talatan mu a Laraba.
Wai na ji a ciki baka sa Peter Obi da Atiku.
A'a, to gaba ɗayansu na ce da sun haɗe, shi kuma talaka da bai karɓi taliya da atamfa ba, ai da ba wannan kukan muke ba. Saboda haka wallahi ni dama can na san za a zo wannan ƙadamin, shi yasa muke a ni ba tsaya ne a PRP ba ake cewa Malam Aminu Kano ya mutu da ɗan mukullinsa. To mun yadda Malam Aminu ya mutu, Allah ya masa rahama, amma
Ko dai aka ce wai karan jam'iyyar ne bai kai tsaiko.
To ai gashi wacce karanta ya kai tseko, talaka yana girba abin da ya shuka.
To sai dai a daidai kabar da Honorable Salisu Mustapha Fernandes ke waɗannan batutuwa. A nan Kano kuwa gwamnan Kano ne ke ci gaba da samun yabo, musamman ma dangane da rawar da yake takawa wajen jika hantar talaka na jihar Kano. Da muka jiyo Malam Ibrahim Mai Turakar ya sunna irin waɗannan kalamai.
Ina fatan alkhairi ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da ayyukan alkhairi da suke kowane ɓangare an samu taba shi, kuma alhamdulillahi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso la ta kyan rufi, duba da yadda abubuwa na alkhairai daban-daban muke ta gani. Bangaren yan fansho suna ta godiya, ɓangaren ɗalibai ƴaƴayenmu da sauransu duka suna ta farin ciki da murna sabon da muke gani na alkhairai, kuma duba da abubuwa da suke ta wanzuwa na bayan Allah da ƴaƴayen talaka da aka yi ta ɗauka ana tura su ƙasashen waje karatu, kuma Ubangiji Allah ya dafa musu, Allah ya tabbatar da alkhairi. A nan nake ƙara kira da mai girma gwamna, duba da ɓangaren alarammomi a kula da su, saboda waccan gwamnati ta mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta shuɗe ana kan system ɗin gwamnatin ta ƙare, to ka juyo ka ba da hankalinka kan wannan gurare da dama da sauransu, yadda alarammomi suka ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya, su ma cikin yardar Allah a sa cikin tsarin da ake ganin ya dace da a kyautata musu.
A waccan magana da kake ta cewar an yi ayyuka alkhairi ga gwamnatin jihar Kano ta gudanar, shin ba abin da aka zaɓe su su zo su yi ba kenan?
Eh, to ai abin da zaka gane, abin da aka zaɓe su zo su yi ba kenan, amma idan ba su yi ba talaka ba yadda iya da su, saboda wasu da suka shuɗe an gani ba su yi ba ko ba yadda aka iya da su. To amma tun da Allah ya ba mu ai azarta mu da waɗanda za su yi amfanin da abin da ya dace, ai kaga tilar dole mu zo mu kare ba musu akai. A nan ba zan gushe ba nake kare ba wannan ba Allah Alhaji na goda, duba da yadda suke ta ɗawainiya da ɓangaren alarammomi, kaiwa da kawa da abu da suka ta gudana ta wannan abu da suka gabata na shari'a, suka yi ta ƙoƙarin yadda suka tsaya akan kulawa da al'amura na alamomi, aka samu ƙarfin gwiwa da tsaya da aka yi ta roƙon Allah kan wannan al'amura na shari'a da ya gabata, har Allah ba mu nasara akai. Muna gode masa, Allah ƙara masa ɗaukaka, ko mai girma gwamna ka ƙara kula da wannan bawa Alhaji na goda, masoyinka ne.
Malam Ibrahim Mai Turakar Yasin kenan a jam'iyyar NNPP. To shi ma dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi, ya shigo yana cewa sam babu hannun gwamnatin Kano wajen fitar da Murja Kunya daga gidan gyaran hali, wato matashiyar nan ta social media da take yin taɓargaza ta kuma shiga kumar hukumar Hizba.
Ina so in sanarwa da al'ummar jihar Kano, musamman wannan magana da take ta yaɗuwa a kafafen yada labarai ta Murjanatu kan an fito da ita daga prison. To jama'a, a ji ni da kunnen basira, a ji abin da zan faɗa. Murjanatu ta yi laifi, Hizba ta kama ta kuma ta tura wa alkali, alkali ya yanke mata hukunci ta je prison zuwa 19 ga wata. Murja ta fita daga hannun Hizba ta koma hannun alkali, domin alkali shi yake da hurumi akan wannan. Murja tana prison ɗin nan, wasu sun sake kawo korafi a kanta akan wasu zarge-zarge na wasu abubuwa. Jami'an tsaro sun tafi sun je sun nuna a ba su Murja domin za su yi bincike a kanta akan wata ƙara da aka sake kawo ta. Jami'an tsaro su suka je aka fito da Murja, suna bincike, yanzu tana hannun jami'an tsaro, ana ci gaba da bincike a kanta, kuma za su mai da ita kotu, alkali zai ci gaba da shari'a akan Murjanatu. Ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano, hurumi na ne, ofis ɗina ne, aiki na ne, a cikin schedule ɗina idan na ji abubuwa da suke faruwa ga al'umma na alheri ne ko na akasin haka ga gwamnati, in zo in gaya wa al'umma ga yadda abu yake, kuma in tinkari gwamnati in ce gwamnati ga matsalolin da al'ummar jihar Kano suke faɗa a kanmu. Da haka na tinkari gwamnati, gwamnati waɗanda suke da hurumi da alhakin in tambaye su akan waɗannan abubuwa, na tambaye su, sun tabbatar mana da cewa jami'an gwamnati ba su da hurumi, musamman gwamna Abba Kabir Yusuf bai san an fito da ita ba, ba shi da masaniya, kuma yana ƙasa mai tsarki yana ibadarsa, ya ji labarin an kama Murja, kuma Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari da kotu da jami'an tsaro in suna gudanar da aikinsu ba zai sa musu baki.
Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. Har yanzu dai muna jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, ko da dai a wannan gaba mun samu bakuncin matashin ɗan siyasan nan ne Mustapha Mamman Bature, wanda ya shigo yana cewa tabbas gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ajiye ƙwarya a gurbinta bisa naɗin Bashir Chilla a matsayin kantoman ƙaramar hukumar birni da kewaye.
A matsayinmu na masu son ci gaban Kano, kuma a matsayinmu na masu biyayya ga gwamnatin jihar Kano, gwamna Abba Kabiru Yusuf, ba muna bin Abba Kabiru Yusuf bane dan babadanci ba, saboda mutanen Kano gaba ɗaya shi suke goya baya. Saboda haka godiya ta musamman ga shi Bashir Tille a matsayinsa na shugaban karamar hukumar birni da kewaye. Dole mu mika cikakkiyar godiya, kuma da fatan Ubangiji Allah ya bashi ikon nauyin da Allah ya dora mar ya sauke shi, kamar yadda muke fatan gwamnan Kano Allah ya sauke masa nauyin da ya dora masa na mika masa jihar Kano. Gari ne babban gari, idan gwamnati tana abu muna ciki, duk da muna da 'yan takarkaru, kuma mu ce ba za mu goya wannan Bashir Cilla baya ba don ya samu dama da ci gaba da aikace-aikacen da aka san shi da shi, tuna dama ya taba yin kansala, kuma uban gidana 2007 dama shi ya ci dan majalisar nan na birni, wani tudu wani gangare, wanda ya sani ya sani. Haka aka to har wannan karan da muke ciki da Allah ya kawo mutum da yanzu zamani ne komai canjawa yake, ba ma a siyasance.
Ba ka barin ya fara ayyukan alkhairin kafin ku zo ku fara yaba mai?
To amma idan muka yi fatan alherin mun yi laifi ne? Saboda ai gwamnan Kano shi ya bashi ɗan kantoma na birni da kewaye. Birni da kewayen nan tun Nasiru Ali Kogi yana ciyaman ɗinta, indijin fam ɗina da takardun primary school da secondary da school ɗina, ai ni ma ɗan municipal ɗin ne, ko ka manta?
Ku bari ya fara ayyukan alkhairin.
Kafin ya fara muke masa fatan alheri mu kuma da barka da shigowa cikin sakatariya ta karamar hukumar birni da kewaye, kamar yanda a baya ma ya gaji yaro na yanzu Fa'iza Alfandaki, shi ma Allah ya sa ya gama lafiya, shi kuma Allah ya sa ya zo da kyakkyawan manufa da kyakkyawan tsari. Ina godiya ta musamman mara iyaka ga jagoran birni Barista Mariki Gula, kasan dole a ce barista.
Mustapha Mamman Bature kenan daga jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Haruna ɗan baban nan Kibiya na jam'iyyar NNPP daga yankin Kano ta Kudu ya bi sawun 'yan yaban ne da ke cewa ya zama wajibi su yaba wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano bisa ɗora ƙwarya a gurbinta na kantomomi da suka yi.
Ina so in yaba wa jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora na arziki, jagora na gari wanda yake son a kawo ci gaba a harkar talakawa, da kuma Your Excellency Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, gwamna mai aiki, gwamna ina za ka aiki, daga ina kake aiki. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan nake musu godiya da irin jajircewar da suka yi, suka tabbatar an ɗauko mutanen da za su ciyar da mutanen ƙananan hukumomi gaba a wannan kantomanci da aka yi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ka duba kantomancin nan, an fara shi a jiya, an gama shi a jiya. To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan baya yiwuwa sai da kyakkyawan jagoranci, shi isa ake samun ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan nake so in yabawa jagora na karamar hukumar Kibiya, Garba Dambu, Garba Fammar, jagora na arziki, zababben dan majalisar jiha Dambu ita ta yi. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Duk lokacin da aka zo za a fitar da yan takarkaru, wannan bawan Allah saboda babu son zuciya ba son rai yana fitar mana da mutane abin da talakawa suke so. Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake so in yabawa Alhaji Alhassan Gorawa da inda yake tiritiri da yan jam'iyyar NNPP. Duk jam'iyyar da yake ciki bai taba faɗuwa akwatinsa ba, duk abin da ya taso a akwatinsa sai ya kai ga akwatinsa ga nasara, domin irin jagorancin da yake na alkhairi da kuma irin kyautatawa 'yan mazaɓa da yake. Ka duba, ba wani mai mulki ne shi ba, amma kullun talakawansu a gurguje suke su kawo masa abubuwa na ci gaba wanda zai taimake su, ya taimake su, wanda zai aljihunsa ya yi aljihunsa. Da irin wannan abubuwan da muke saka masa da alkhairi, da irin gyare-gyare da ike yi na famfo da lalacewa famfo da abubuwa na ci gaba a wannan mazaɓa, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan akwati nasa tun da yake tsaya takara bai taɓa faɗuwa ba, duk jam'iyyar da ya tafi a wannan akwati tasa sai yayi nasara ya ci wannan zaɓe. Da wannan nake yaba wa Kawu Sumaila, Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan jagoranci da yake na kawo ci gaba a wannan tafiya tamu ta NNPP Kwankwasiya, jam'iyyar adalci.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP, wanda fitarsa kuma ke da wuya muka ji Aminu Himma Kibiya shi ma da ke cewa har yanzu tsohon shugaban karamar hukumar Kibiya yana tsakar gidan jam'iyyar APC, don haka a yi taka tsantsan.
Kar mu ƙara jin wani ya faɗin magana cewar wai tsohon zababben shugaban karamar hukumar Kibiya zai fita daga jam'iyyar APC.
Malam Honorable Alkasim Abdullahi Shike, dattijan arziki, yana nan a jam'iyyar APC. Wannan maganar ba a san asalinta ba kuma ba a san tushenta ba. Duk mutumin da muka ƙara ji ya zo ina faɗa wannan maganar, sai mun masa bulala 18. Muna nan a jam'iyyar APC, kuma ina mai tabbatar ma zai ci gaba da baiwa jam'iyyar APC gudunmawa babu dare babu rana a kuma zaɓu 10 da suke a ƙaramar hukumar Kibiya. Muna godiya da duk wanda yake jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kibiya, tun daga kan shugaba na mazaɓa har zuwa shugaba na ƙaramar hukuma da kuma ellas da jagorori da kuma kansa uwa uba Honorable Mai Fada Bello Kibiya. Muna godiya ga ɗaukacin talakawan ƙaramar hukumar Kibiya. Ku ci gaba da bada gudunmawa ga jagororinmu na jam'iyyar APC, Honorable Mai Fada Bello Kibiya, Honorable Alkasim Abdullahi Shike, domin a ci gaba da cicciɗo aikace aikacen alheri, a ci gaba da kare muhibbar al'umma ƙaramar hukumar Kibiya. Amma ina mai tabbatar wa al'umma a guji wancan zance, yarfa ne da ƙage. Honorable Alkasim Abdullahi Shike, dattijan arziki, yana nan a jam'iyyar APC mai albarka, kuma da yardar Allah za a ci gaba da cicciɗo aikace aikacen alheri, za a ci gaba da bada shawarwari, zai ci gaba da amsar shawarwari da makokin al'umma. Don haka duk mutumin da muka ji ya zo ya ƙara faɗar cewar wai za a fita daga jam'iyyar APC, ina mai tabbatarwa sai mun kamo mutum mun masa bulala 18. Muna kira ga mata ƙaramar hukumar Kibiya, muna kuma ƙara kira ga maza a ƙaramar hukumar Kibiya, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, a ci gaba da haƙuri da juriya da riƙe a ƙaddara da ikon Allah, a ci kuma gaba da yaɗa manufofin jam'iyyar APC babu dare babu rana, lungo da saƙo. Muna mai tabbatar wa al'umma a ƙaramar hukumar Kibiya jam'iyyar APC ta taimaki al'umma, ta taimaki duk wanda yake a jam'iyyar APC. Don haka wannan maganar ina mai tabbatar wa al'umma cewa Honorable Alkasim Abdullahi Shike yana nan a cikin jam'iyyar APC, kuma babu gudu babu ja da baya. Muna godiya ga jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Muna godiya ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Muna amfani da wannan damar domin mu ƙara yabawa jagoran jam'iyyar APC a Kano ta Kudu, wato Dr. Mariya Muhammad Bunkure, ƙaramin ministan Abuja, yadda take ta taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC a Kano ta Kudu.
Aminu Himma Kibiya ɗan minista kenan daga jam'iyyar APC. Da yake har yanzu muna yankin Kano ta Kuɗin, muka karɓi bakuncin Salisu Ado Kwado Kibiya, wanda muka jiyo shi na wasu kalaman yabo ga sanatan Kano ta Kudu, Sanata Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, dangane da ƙoƙari da yake yi wa al'ummarsa.
Babu abin da zamu ce da wannan sanatan Kano Abdulrahman Kawu Sumaila sai dai Allah ya saka masa alkhairi, dan ina tiritiri al'ummar Kano ta Kudu munna da wannan wakilci nasa. Wannan zaɓaɓɓen sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, al'ummar Kano ta Kudu ne suke munna da kai da samun wannan wakilci naka, dan a baya sun yi kuka da rahinka wannan zaɓaɓɓen sanata, amma ga zuwan ka yau wata 5 akan karagar mulki ta fi ƙarfin shekara 16 da aka yi. Me aka yi mana a yankin Kano ta Kudu? Na farko, ba a bamu ruwan sha ba, ba a bamu wutar lantarki ba, ba a bamu injin markaɗe ba, ba a yi mana empowerment ba, babu abun da aka ɗauka, ba a yi mana titi ba, a yi mana aika na raya ƙasa ba. Amma ga zuwan zaɓaɓɓen sanata, waliyin sanata, dubun jiran mutum da ustadin sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ka tafi sarkin aiki da kai naka fito aiki, baba mai raba ƙofa, baba mai jin kan al'ummar yankin Kano ta Kudu. Wannan sanata sai dai mu ci gaba da maka addu'a, yanda kake tiriti da al'ummar Kano ta Kudu, Ubangiji Allah isa ka faka, dan al'ummar Kano ta Kudu suna gamsuwa da wannan wakilci naka. Dan a baya baba uban kowa mun yi kuka da rashin ka a baya, amma ga hiyo zuwan ka muna ta murna da farin ciki da annashuwa na jin daɗi na rayuwa. Yanzu wannan sanata, ku duba wannan titin da ya taso na karamar hukumar Garko zuwa cikin karamar hukumar Kibiya, wannan gada ta auduga gashi mai girma distinguished sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, gada gashi a ran jiya da na shige ranar Lahadi na tafi karamar hukumar Garko, na ga ma'aikata an zo ana haƙe gunnan. Kai wannan sanata fa, mu al'ummar Kano ta Kudu, Ubangiji yanda kake fama da al'ummar Kano ta Kudu, Allah ya kawo maka ɗauki. Wannan zaɓen sanata da muna samun sa haka a yankin Kano ta Kudu, billahi allazi la ilaha illa babbar yaro, kowa ya samu abin da yake so a rayuwarsa. Amma ga hizon wannan sanata, waliyin sanata, kai Allah ya ji kan magabatanka, Ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya. Wannan zaɓen sanata mai girma injiniya Abba Kabir Dan Yusufa, mu fa wannan tsohon ciyama na karamar hukumar Kibiya su ne suka yi mana badakala a yayin lokacin da suka yi daga lokacin suka mulkan mu, amma ga hi suna ta raɓe raɓe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma injiniya Abba Kabir su, kada ka kuskure ka karɓi wannan bawan Allah, dan mu al'umma yankin karamar hukumar Kibiya mu muka san illolin da wannan tsohon ciyama imana. Mai girma Abubakar Usman Yarima, Ubangiji yanda muke maka fatan ka zama ciyama karamar hukumar Kibiya, Ubangiji Allah ya kai yaro matsayin babu, dan kana fama ga al'umma karamar hukumar Kibiya, kana taimako talakawa, kana taimakon marasa lafiya, masu ɗaurin aure, masu suna.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. To sai dai kuma idan muka bi layin 'yan kira ga gwamnati, mun fara karɓar bakuncin Jazuli Hussaini ɗan gwagwarmaya ne, wanda ya shigo yana kira ga gwamnan Kano da ya nazari game da kwamishiniyar mata, domin sun hango akwai kuskunda a tafiyar.
Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma Wannan kwamishina ta mata ta jihar Kano, mai girma gwamna, ya kamata a sutala wannan mata, domin wannan mata ba ta da mu'amalar da za ta iya riƙe mata. Muna samun complain a gurin mata kala-kala, maza wasu ma daga cikin wanda suke rabarta mun samu complain kala-kala. Saboda haka mai girma gwamna, ya kamata a wannan tankaɗe da rairaya da za a yi, ya kamata a sutale ta.
Amma wace iriyar rashin nagarta ko gano har kuke kira a kila a cire ta?
Rashin nagartar da muke gani tana da ita. Mu muke zuwa mu fito da mata su zo su yi zaɓe, mu zo mu tara su, tun muna ba su haƙuri ana wasu abubuwa. Yanzu abubuwa an zo an kafa gwamnati, mata suna zuwa ofis ɗinta, ta ƙi zama a ofis, ta ƙi taimakon su, ta ƙi sauraron su, balantana ma su gaya mata abin da zai kawo su.
Amma ba a ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo ba, wala Allah a jira wai a ji matan mana su da kansu su yi ƙorafi.
To Ayyoyan shi ake gaya mana wani abu mata ba za su iya zuwa su faɗa a wani guri ba, mu kuma muna da damar da za mu iya zuwa mu isar da saƙo, mai girma gwamna.
Amma misali in dai har tana sauke watakila nauyin da aka ɗora mata, ai kaga lafiya lau, tunda dai dama cewa kai na al'ummar Kano.
A ina ta sauke bayan ga matan su suke kuka? Ai kaga ba a sauke sauko ba, ba a sauke wani haƙƙi a kai ba.
Ko dai ra'ayi ne watakila ya bambanta.
Wannan ba wani ra'ayi ba ne, mu duk ɗan Kwankwasiya ɗan Kwankwasiya ne. Tunda mai girma gwamna ya bata kujera, muka yadda muka ce mata su je su bi ta.
Jazuli Usaini ɗan gwagwarmaya kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga ƙungiyar nan ta G11 garin Malam da muka jiyo matashin nan na ƙungiyar Zurkan Laini Sani Adam ya da Kwari, yayin da ƙungiyar ta kai ziyara ga ɗaya daga cikin jagoran jam'iyyar NNPP a nan Kano, wato Honorable Soja Ɗanye ya da Kasoye.
Mun kawo ziyarar girmamawa da ban girma ga jagora Honorable Soja Ɗanyayya da Kasoye. Mun zo domin jaddada ƙungiyarmu da kuma faɗa maka manufofin ƙungiya da kuma aikin da ta yi kafin yanzu. Duba da lokacin da muka yi ƙoƙarin mu zo mu ganka, lokacin zaɓe ya kusa, kuma muka yi ta tunanin lokacin da har Allah bai kawo ba sai yau. Amma ita wannan ƙungiyar tamu, mun zauna da ɗan majalisar jiha Honorable Zakariya, ya san da ita, sannan mun zauna da wakilin Yusuf Umar Datti Kura garin Malam Madobi, ya san da ita, kuma sun ce mu je duk abin da ya kamata mu yi. Duba da lokacin zaɓe ya ƙure, mun dai ba da gudunmawa iya bakin gwargwado. To ƙungiyar tamu kuma ta samo asali tun daga state ne har ta zo local government. Muna da ita a state ne, ina cikin memba na state. Sannan akwai kuma wanda muke tare da su irin vice ɗina Ishaq Abubakar Dumaji da kuma sakatare Abubakar Rabiu da kuma Jazuli Gambo PRO da ma'aji Inusa Sha'aibu Mai Taki Dumaji. Bayan haka akwai kuma Umar Lida Shafa Ma'azu da mataimakiyarta Ibrahim da kuma Habiba Halluru da Amina Habibu da Mariya Isyaku. Muna farin cikin sanar da jagora da duk abin da muka zo muka faɗa. Muna fatan samun alkhairi da kuma goyon bayan ka, duba da duk wata matsala da ta taso ta cikin jam'iyya kana ƙoƙarin yadda za ka yi ka magance ta.
Zurkan Laini Sani Adam ya da Kwari kenan na jam'iyyar NNPP, wanda a kammala jawabinsa ke da wuya muka ji Honorable Soja Ɗanyayya da Kasoye ɗin na jawabi.
Ziyara ce ta girmama, kuma fatanmu Allah ya kawo wa kowa rabonsa na alheri. Harkar siyasa tun da muka to dama wanda yake da daraja ta mazaɓa ƙoƙari muke mu sa shi a tafi jiha, ƙoƙari ake a sa shi domin a gudu tare a tsira tare. Ita harkar siyasa kowa so yake idan ya ba da gudunmawa shi ma a bashi. Kuma babban buƙatar mu da burinmu, idan ka yi abu so ɗaya, in son samu ne a wannan tsari namu na tafiya Kwankwasiya, idan ka yi mata abu ƙwaya ɗaya, in so samu ne ka samu dubun dubata, domin lokacin da ka yi ƙwaya ɗayan ba a da dama da za a iya taimako ka, kai ka taimaki harkar kai ba. Idan an samu dama an taimake ka, ba a yi laifi ba. Wannan shine tsarin Kwankwasiya. Ita kuma tafiya Kwankwasiya da biyayya, bin doka da oda. Tunda muka tawo abin da muke yi kenan, muna bin na gaba da mu, kuma don haka yasa dukkanin abubuwan da muke yi da kuke gani ki isa har yanzu ba a samu wani mahaluki da zai iya mana wani abu ko ya karya mu, domin in mun fahimci abin da ba a so muke kiyayarsa, abin kuma da ake so shi muke yi. Wannan shine duk kuke ganin nasarorin da Allah yake bamu a cikin wannan tafiya. Don haka da wannan nake cewa kamar da kuka zo lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya.
Honorable Soja Ɗanyayya da Kasoye kenan daga ƙungiyar G11 ta garin Malam. Mulaka ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, da nan ma dai muka samu bakuncin Hajiya Sadiya Suleiman Sale, wacce muka jiyo ta tana yin wasu jawabai yayin da ƙungiyar masu lalle suka kai wa Honorable Abba Latest Tukuntawa ziyara.
Saboda ci gaban al'umma, muna hangen gaba ne, ba wai mu ba, saboda nan gaba ba mu ba ne, wasu ne. In Allah ya yarda, wannan ƙungiya ta mu, tunda yanzu muna mata ƙoƙarin CAC, an kusa kaiwa gaci ma, amma kusa da izinin Ubangiji.
Ubangiji muna gama CAC, gwamnati ta san da zaman mu, kai a Najeriya ma duk an san da zaman mu. Kowa ya rijista ta duk inda aka ambaci Kano Henna Artist an san cewa mu ne, kuma mu ne jigo. Kamar yadda mu ma muke fata Ubangiji Allah ya baka kuma ya baka ikon kwatanta adalci da kuma gaskiya da amana.
Sadiya Suleiman Sale kenan daga karamar hukumar Birni da Kewaye, wacce kuma kammala jawabin ta ke da wuya muka je Honorable Abba Lates Tukuntawa na nasa jawabin.
Na ji daɗin zuwa da na ga matasa iyayenmu sun halarci wajen nan. To gaskiya dukan abubuwan tafiyanmu, abin da ya kamata muna taimakawa masu ƙananun sana'o'i. Duk inda muka ga mai ƙaramar sana'a, muna buri mu ga mun ɗaga shi ya zamanto babba. Ko da a ce yanzu ba mu da wani madafun iko, amma duk da haka dai muna addu'a Allah ya kawo. Kamar yadda aka ba firibin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙungiya, akwai taimakon da zan iya yi. Na farko dai ina so za a fitar min da mutum 10 a ciki waɗanda zan musu empowerment a cikin ƙungiyar nan. Tunda na ji kamar ana yaye wa'yansu da abin da ake yi, to ni ma ina so na ɗauki nauyin kamar mutum 40 wa'yanda in aka yi abin nan ɗinsu, wayanda za a shiga da su kuma a yaye su. Kuma za mu yi ƙoƙari tun kan wani abun da wani babban matsayi ya zo mana, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kai wannan ƙungiya ta kai gaci. Kuma kamar yadda kuke bayanin CAC, zan iya ɗaukar wannan ragama ɗin, za ku turo min da komai ƙungiya, za mu je mu sa muku processing cikin sati 2 in Allah ya yarda wannan za ku same shi. To kuma za mu yi ƙoƙari kuma akan ɓangaren matasa, akwai waɗanda suke nema admission a makaranta, akwai waɗanda suke neman harkar karatu haka. Duk wannan insha Allah yanzu akan ɓangaren wannan muke. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun tallafa wa wannan ƙungiya tunda yanzu ta taso ta kai gaci insha Allah cikin ikon Allah.
Matashin ɗan siyasa Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan na ƙaramar hukumar Birni, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.